Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon ministan shari'a Abubakar Malami SAN ya bayyana yadda ya fuskanci hari daga wasu da ya kira 'yan daba, 'yan daban siyasa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Tsohon ministan shari'a Abubakar Malami ya yi magana kan harin da wasu 'yan daba suka kai masa a jihar Kebbi. Abubakar Malami SAN ya bayyana yadda harin ya kasance daga tawagar 'yan daba wadda ya alakanta da jam'iyyar APC. Abubakar Malami ya bayyana yadda lamarin ya auku ne a wani rubutu da ya yi a shafinsa na Facebook. Tsohon ministan shari'a a gwamnatin Marigayi Muhammadu Buhari ya ce yana dawowa daga fadar sarki lokacin da kwasam 'yan daba suka farmaki tawagar motocinsa. A cewarsa, yana dawowa daga fadar sarkin Gwandu da kuma ta'aziyya ga iyalan Marigayi Imam Tukurkula a birnin Kebbi lokacin da aka kai wa tawagarsa hari. Abubakar Malami ya ce 'yan daban sun kai masa hari ne a kusa da gidansa, kuma sun fito ne daga hedikwatar jam'iyyar APC wadda yake kusa da gidansa. An jefa mana duwatsu da muggayen makamai, an lalata mana motoci, mutane da dama sun samu raunuka ciki har da karewa. Abin da ya fi tayar da hankali shine wannan ba wani hari na bazata ba ne kawai. Shaida ta nuna wannan harin kawai siyasa ce a ciki. Manyan mutane masu ƙarfi sun ɗauki nauyinsa, waɗanda suka yi watsi da mulki suka mai da hankali kan siyasar a mutu ko a yi rai, cewar Malami. Ya kar da cewa akwai shaidu da ke nuna kasancewar wasu manyan jigajigan jam'iyyar APC da kuma 'yan uwa na kusa da gwamna a wurin lokacin da aka aiwatar da harin. Har kasancewar jami'an tsaro ba su kawo wani taimako ba domin 'yan daban sun koma cikin hedikwatar jam'iyyar domin neman mafaka, kuma babu wadda aka kama, daga bisani aka yi shiru da ganga. Ya kamata gwamnatin jihar Kebbi kada ta ji tsoron Malami, su ji tsoron sakamakon ayyuka da kuma fushin al'umma da aka bari cikin sansan talauci, rashin tsaro da kuma kunci, in ji Abubakar Malami. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna karuwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.